Kware kuna da rana. An haife mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haife mu ne saboda
Assalamu alaikum masu saurara, barkanmu da warhaka. A yau mun zo muku da shiri ne kyakkyawa, wato shirin Awarwaro. Shiri ne ma 'yan mata, ma'aurata da kuma ma yara kanana, wato mata ga baki ɗaya dai da suke cikin al'ummanmu. A yau mun zo da babbar bakuwa ce, wato Malama Hope. Malama Hope, sai ki gabatar da kanki ga masu kallo.
Yawa, sunana Hope, wanda aka san da Magajiya. Ina wunin ku?
To masu kallo, kun dai san a yau da koyaushe ni ce mai gabatar muku da wannan shiri na Awarwaro, ni ne taku ɗaya 'yar Borno gatar Arewa, wato Alice Bwala. A yau za mu tattauna akan yaudara, wato yaudara a rayuwar 'yan mata da kuma ma'aurata. Amma kamun nan mu tattauna a wannan shirin, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗaura ga wannan shirin.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haife mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata.
Barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamun mu je wannan hutun, mun ɗan gabatar muku da shirin da za mu ɗaura a yau, wato yaudara a rayuwan 'yan mata. To Magajiya, ina fata dai kin ɗan zo da shiri akan wannan shirin yaudara. Duk mun gane shiri ce, magana ne da take da faɗi, ba magana ba ne da za a iya gama ta a rana ba, domin wannan kalmar yaudara ta shiga cikin al'ummarmu, musamman tsakanin matasa sosai.
Da gaske.
Yawa.
Malama Alice.
To Masu kallo, ina fata dai kuma dai kun zo a shirye, domin za mu yi buƙata kuma ku turo mana sakunanku a cikin wannan shiri domin mu tattauna wannan kalmar yaudara da kuma shirin yaudaran nan tare da ku. A farko dai Magajiya, ya kamata mu gane shi yaudaran nan menene ta yaudara?
Yaudara, kaman kin san a rayuwar ya mace, idan tana girma ta samu namiji, akwai wasu da akwai wani namiji da ya zo wurinsu, za su buɗe mashi duka zuciyansu
Zuciyansu.
Akan suna son shi.
Sosai, mata na da marmarin soyayya.
Amma dai Dan dai kin san kamar yan mace suna saurin so namiji, sai su buɗe mashi. Wasu ba su duba su gan ko to da so din da yake so na da gaske ne ko kuma akwai wani abu da yake so.
Sosai.
Kin san abubuwan nan ke abun nan ke kawo yaudara a tsakanin namiji da na mace.
Da Mace kenan.
Ya kamata idan namiji ya zo wurinki, za ki gane me yake so a wurinki.
Gaskiya.
Daga wurin za ki san yadda za ki yi ki bi shi, ba wai za ki buɗe mashi duka zuciyan ne.
Zuciyanka ne. Wato in na gane abin da ke faɗa, idan saurayi ya zo gudun budurwa da kalman so, mun dai san abu dai mafi yawa da ke kawo saurayi gurin budurwa ya zo ya maganan soyayya ne, ba komai ba. Mata kuma masu marmarin soyayya ne, suna so dai abu dai da zai sa dai su samu abokin hira, abokin zama, mutum dai ɗaya da za su na tattauna.
Da za su
Yawwa, kuma yawanci mata muna da damuwan na musamman 'yan mata, ba za mu tattauna mu gane shi mene nufinsa a rayuwana, me yake so a gurina.
Kawai dai in ya zo da kalmar soyayyan nan, Shikenan fa, budurwa dai kawai Ta fole, in ji Bature, ta fole masa, tana son sa.
shikenan. ta buɗe mashi.
To yau dai za mu gane me ke jawo yaudarar nan da kuma ya za a yi halin yaudarar nan tsakanin matasa, musamman tsakanin budurwa da saurayi, ta daina a al'ummanmu. To akwai wani lokaci na tuna an taɓa yin magana akan shi kalmar so da kansa babbar kalma ce, kuma idan mutum bai yi hankali ba, tun farko kalmar nan na yaudara ce. Da shike an san ɗan adam dai, tsakanin mata da maza ma gabaki ɗaya, babu wanda zai ce baya marmarin soyayya. Idan dai mutum ya girma ya kai wani shekaru na rayuwa, ko ya za a yi, a wani lokacin rayuwa mutum zai bukaci soyayya, ya so mutum kuma shi ma a so shi.
So shi.
Yauwa. Amma shi kalmar so ɗin nan da kanta, idan ba a yi hankali ba, idan ba daga zuciya ta zo ba, yaudara ne. Ina ga yana cikin damuwa ɗaya da muke da shi a cikin tsakanin matasa. Wato a ce saurayi ya zo gurin budurwa na farko, shi dai ya zo kawai ina son ki, ina so mu yi soyayya, bai ma yi maganan aure ba, bai yi maganan nufinsa ba, cewa a ga dalilin da na zo gurinki, ina son ki da aure komai. Musamman da ya buɗe mata ya ce ina son ki, shi kenan. Bata san halinsa ba, bata san daga ina ya fito ba, wani irin abokane yake da shi ba, a'a ya yanayin rayuwansa.
Abun da ya kamata yan mata su daga yi kenan. Idan namiji ya zo wurinki, ya kamata ki mai bayani, ki tambaye shi me kake so a wurina. Ka gane, kin gane, idan ya maki magana ga abun da ya kawo ni wurinki, ga abun da nake so, zaki san yadda zaki bi da shi. Ba wai dan idan ya zo, dan ya kawo kalmar soyayya, shikenan kin fado mashi. Kuma kin san yawancin yan mace za su buɗe, za ki gan sun fara duba namiji ne, suna gan to da muka aure ya za mu yi a cikin daki.
Wato tunaninsu ya
Wallahi kuma tunanin namiji Ba ba wurin aure ba ne.
ya je nisa. Haka ne, ba Tunanin mata na da yawan zuwa da nisa.
Ya kamata mu san me yake so kafin za mu buɗe zuciyarmu.
To Magajiya, ba kya ga kamar maganan kunya tsakanin budurwa da saurayi yakan jawo har ba za ta iya buɗe bakinta ta gaya masa abubuwan da take so ba? Kin san mata dai suna da kunya sosai. Ba kya ga kamar idan ta masa maganan nan ba za ta ji kunya cewa a'a zai rena mata ba? Amma kamun ki ansa wannan tambaya, masu kallo, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka sha ruwa muka dawo, Malama Hope za ta gaya mana akan wannan shirin.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi Mu ne saboda mata, mu girma don mu bautata wa mata, mu makaranta saboda mata, mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata, neman kuɗi inai saboda mata, na sayi mota saboda mata, na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje, matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata, mu girma don mu bautata wa mata, mu makaranta saboda mata, mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata, neman kuɗi inai saboda mata, na sayi mota saboda mata, na gina gidana saboda mata.
Assalamu alaikum, sunana Siraja Buda. Ina kira ga al'umma na duniya baki ɗaya da su kasance da wannan tasha mai suna Mama Africa Hausa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Tasha 272.
TSTV Africa, connecting your world.
Yawwa, myan sumantu Shaya Dauda daga Tafawa Balewa. Mya wutu kunu tuman tumayal Mama Africa Hausa a tashar TSTV. Mya wutu kwatawan murgizar manna yalin ni kunu wa vurgi wusungini dingir wannan kyasu a yele ɗin wa vurgi wusungini mya wutu kwatawan a manna yele. Yawwa, Mama Africa Hausa yanda cikakkun buni a ko tete do kyatli mya wulkitu manin a yelin. Haba murizar yanci kime kyawi kwata a ɗin.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallo. Da wanda sun jona mu yanzu, ba ku yi latti sosai ba. A yau dai a shirinmu na Awarwaro muna tattauna ne akan kalmar yaudara, wato yaudara musamman tsakanin saurayi da budurwa ko mata da miji ko tsakanin abokanai ma. Kamun mu je wannan hutun takaitaccen lokaci, ita Magajiya tana ɗan mana magana akan yanda ya kamata mace ta tambaye saurayi da ya zo gurinta da kalmar soyayya. Ya kamata ta tattauna da shi domin ta gane shi mai ne yake nema a gurinta. To, kamun nan, Malama Hope, mun yi magana akan kunya tsakanin saurayi da budurwa. Na miki tambaya kamar ba kya ga akwai kunya nan ne tsakanin budurwa da saurayi da har ba za ta iya ta tambaye shi wai me kake nema a gurina ba, aure ne ko dai kawai lalaci ne?
Eh kuwa, akwai wannan kunya a wurin 'ya mace idan namiji ta zo wurinta. Amma dai idan namiji din yana da gaskiya, shi da kanshi Zan maki bayani, to ga abin da nake so, ga abin da ya kawo ni, ga yanda nake so in yi da shi. Kuma To, amma kin san akwai wasu mutane da in suka zo wurinki, yanda suke boye abubuwan da suke, za ki san ba su da gaskiya.
Maza na gari kenan. Kwata-kwata ba ki gane harkansu ba. Yau sun zo, akwai wasu ma ina ga ta halayensu ma za ki gane masu yaudara ne.
Da gaske mana.
Zai ce miki yau zai zo hira, yamma ya yi ba za ki gan shi ba.
Bai zai zo ba sai dare.
Sai can dare sai ya kira ki ya Yawwa.
Sai ya ce ki same shi a wani lungu.
Sai ya ce bare samu zuwa ba, amma idan za ki iya ki fito ki same su a layin wane wane a wani lungu inda dai ya bai kamata mace tana gurin daddare ba. Daga halayensa za a gane yaudaran da yake yi.
Ko kuma akwai wasu za su ce wai to idan za ki zo wurina, kar ki zo da ko kawayenki. Ki zo kai ke kadai, kuma idan kika kafin su san za su sa sai
To masu kallo, namiji dai da baya yaudara, ina ruwansa da wa za ta zo gidansa? In ma namiji na son ki da kalmar soyayya, wai me yasa shi ba zai je yana ziyartar ki a gidan iyayenki ba? Da mutuncin shi ya je, su ma su ba shi girman sa.
A wurin za ki san mai gaskiya.
Amma
Idan ya zo ya shiga gidanku, ya ga da mutanenki, kin san za ki san wannan yana da gaskiya, ya zo da A su riga su san shi.
Sosai. Haka ne, kuma hakan ma tarbiya ne mai kyau.
Akwai wasu ma za su ma iya gaya masu, to ga abin da ya kawo ni, kafin za su maki magana, za ki san suna da gaskiya.
Wato tun farkon haɗuwanku kin fara gane cewa wannan fa ga abin da ya kawo shi.
To ga abin da yake so.
Amma dai namiji da zai ce ki zo gidan shi ki same shi a ɗaki, kuma ka ki zo da kawarki, ai kin gane dai wannan lalaci yake nema a gurinta, ba komai ba. Babu saurayi na gari da zai ma budurwa irin wannan maganganu. Ba kamar lokacin dama, zamanin da da akwai kunya, saurayi na son budurwa bai da dama ma ya mata magana, sai dai ko ya kira iyaye, ya tura magabtan shi ne ma su je a ma iyayenta magana akan Yawwa, ya ga budurwa a gidan malam wane yana so, sai iyayen shi nan da iyayenta sun haɗu sun yi magana.
sai a daura aure kawai.
Idan sun ba da goyon baya, shine fa har za a fara magana aure, a fara ba shi dama yana zuwa hira. Amma ba yanzu ba, saurayi ya ga budurwa a layi, ya karɓa nambanta da kansa, ba kunya, ba ba da girma, ba komai. To.
Ba wani tambaya, to daga ina ne, waye, su wane iyayenki, to shikenan.
Tambayan nan.
An fara soyayya, soyayya ba gaskiya, sai ana boye, ba so kowa ya sani, daga ka zo ka same ni, ki zo ki same ni a nan, ki zo ki same ni a nan, shikenan.
Ta wata hanyar yaudara ma da na gane, Magajiya, wato akwai maza da ba a yi aure ba sun fara son sha'awan taɓa jikin mace. Wani zai bi ki har gida, ya zo hira, zai nuna ma iyayenki fa shi yana da tarbiyya, yana da hankali sosai, zai gaishe su, amma ana ba ku dama ku biyu domin ku yi hira, ya fara taɓa ta. Zai ce ai zan aure ki, kar ki damu, zan aure ki, ina ai ba bambanci, Ina laifi, ai idan mun yi aure ma haka zai ci gaba, duk ba damuwa ba ne.
Akwai wannan. Ina laifi?
Duk wannan halayen yaudara ne, domin muddin fa namiji muddin ya samu jikin mace, to shi ke da wuya zai aure ta, da wuya.
An riga an samu yaudarar kenan.
Shikenan, yaudarar nan ya shiga.
Ya riga ya gan komai, to wai me zai
Me ya rage? Me ya rage? Wata hanyar yaudarar nan kuma mata mu muke jawo ma kanmu, Magajiya.
Bari mu
Mu jawo ma kanmu kunne a nan, mu muke jawo ma kanmu harkan kwaɗayi.
Wallahi.
An san mata dai muna son gayu, muna son kyalkyal, muna son a siya wancan, a siya wancan, duk abin da ke yayi.
Daga mutum ya zo, ba za ka ma tambaye shi to wai me kake so, sai ya ce to zan a bani kuɗi, na son siya wani abu. Kin san kuma kin san abin da ke jawo wannan? Rashin aiki ne. Rashin abun da wani Aikin hannu shi ke jawo wannan.
Aikin hannu. Ko sana'ar da mace ke da shi.
Don daga wani ya zo kwadayi, zan ci wanga, ina so in sha, in ci suya, ba za ki iya siya ma kanki ba, sai zan sha yogurt.
Sosai, halin mata ne wannan.
Daga wurin Eh, shi ma ya fara kashe kuɗi, zai nema yanda shi ma zai ci nashi ai.
Yawwa, zai samu San mutum da ya ga ana yaudaran shi, maza ma dai suna ga kamar mata na yaudaran su, kuma ba laifin su bane, domin idan saurayi ya zo gurinki, Kwana ɗaya, kwana biyu, kin fara tambayansa kuɗin mai, a'a, za ki ci tsire, za ki ci wannan, a siya miki wannan, a'a, akwai biki, kina son kuɗin anko. Kin nuna masa kenan ke ma kina kwaɗayin aljihunsa ne, shi ma sai ya nuna miki cewa ni ma jikinki nake so.
Kuma kin san
Kin ga a hakan ba laifin shi ba ne.
Kin san namiji suna ba yan mata da ba su tambaye su kuɗi, suna ba su girma.
Girma sosai.
Don za su gan like suna, they are independent.
Sosai, za su so su dan ba su abin da zai taimake su.
Za su ba su Girman su, don su san ba za su iya su yi wasa da wanga ba.
To masu kallo, mun dai ji hanyoyin da mutane suke yaudaran juna. Bari mu sake zuwa ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, za mu tattauna a hanyoyin da mutum zai kiyaye yaudaran wani da kuma mace ba za ta samu hanyar da saurayi zai yaudare ta ba.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata.
Al'adunmu. Fina-finanmu. Waƙoƙinmu.
My name is Munim Hajam. I'm from Morocco.
My name is Fatima Sadu.
Sunana Nazira.
Alami, I'm a film producer from Morocco.
Sunana Zichad Luka.
Sunana Rukayya M. Tukur. Domin nishaɗantuwa, ilimantuwa da kuma faɗakarwa.
Keep watching Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Please watch Mama Africa.
Ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa.
On TSTV.
Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
TSTV.
Sunana Ahmad Haruna, wanda aka fi sani da Shata, masoyin kallon tashar Mama Afirka Hausa. Ya ke yar uwa, ya kai dan uwa, ya ku yan uwana maza da mata na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ku kasance da wannan tasha na Mama Afirka Hausa domin nishaɗin ku ne, nishaɗin ka ne, nishaɗin ku ne, nishaɗin 'yan mata da samari, nishaɗin iyalan gida gabaki ɗaya. Ni ne naku, naki, naku, Ahmad Haruna Shata. Na gode.
Uwa ba da mama.
TSTV Africa, connecting your world.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata.
Masu kallo, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ina fata dai kuna jin daɗin wannan shiri namu a Awarwaro. Wato Awarwaro shiri ne da ke kawo muku abubuwa daban-daban a rayuwar 'ya mace, wato mata masu aure, 'yan mata da kuma masu neman aure dai gabaki ɗaya. Muna zuwa ne domin mu tattauna akan al'amuran da ke cikin gari akan rayuwar 'ya mace. A yau dai muna tattaunawa akan wato maganar yaudara, musamman yaudara tsakanin saurayi da budurwa. Kamun mu je hutun takaitaccen lokaci, muna magana ne akan hanyoyin da mutane suke yaudaran juna, wato budurwa ke yaudarar saurayi ko saurayi ke yaudarar budurwa. To, Magajiya dai na dan bamu shawara akan kin magana akan idan mace bata ba ma kanta girma ba ma, namiji ba zai ɗauke ta da muhimmanci ba.
Girma ba.
Okay.
Kin san yadda kika ɗauki kanki, haka mutane za su taya ki su ɗauke ki.
Wato darajar da ta ba kanta.
Darajar da kika ba ma kanki, haka da mutane za su baki. A kan yanda kike magana, a kan yanda ki ɗauki kanki, in kina da aiki hannu, kina abubuwa, namiji ya zo wurinki, ke ba za ki kafin ba za ki ma kalle shi akan wai to ya zo ya siya
kayan hannun shi ko kuɗinsa ba, domin kamun ma ya zo kina da abin da kike yi.
Halin nan shine namiji din zai ɗauke ki haka, dan ya gan ke kin riga ki ba ma kanki
Ni abin da na gane ma fa, maza ma na da sha'awan mace mai sana'a. Mataimakiya suke nema ai. Ba namiji da ke
son. Su ma suna da kwaɗayi, ba sa so namiji da za su dinga kashe, na mace za su dinga
kashe kuɗi a kai ko yaushe.
Amma dai idan suka ga wanda ga ki kina aikin ki, kina wucewa abunki, idan za ki ga za su yi
sha'awan
za su yi sha'awan ki. Amma dai idan kina ga ki nan kina kamar wani
kwaɗayi, a siya min wannan, ba ni wannan, farfar ba kama kai.
Daga nan to zan je wannan buki, a bani kuɗin siya anko. To kowane namiji da ya zo wurinki kina a bani, a bani, a bani, to yanda haka ne zai ɗauke ki kuma da sauri zai yaudaran ki.
Sosai.
To amma dai mu yan mata mu samu abun da za mu dinga yi da zai dinga ba mu kuɗi. In kin samu kuɗi, ba za ki ma dinga kallo namiji da ke zuwa wurin ki ba. Kin san idan kika gansu, ke ma da kanki za ki san to wannan ko kuma is responsible ko ba is not responsible.
Wato masu kallo, shi fa yaudaran nan idan mutum ya ba da dama ne ake samu a yaudare shi. A ce rayuwarki ke budurwa kina zama kin kai shekaru, a ce tashin shekaru 13, 15. A wannan shekarun ni ina ga ya kamata kin fara koyon wani sana'a, ko ɗinki, ko saka, ko ɗan dafe-dafen abinci, su minti, wasu abubuwa dai kaɗan, gyaran ɗan kwali, a'a koyon kwalliya, haɗa man shafawa da sauransu, abun gyaran jiki. Sana'o'in nan fa yanzu suna da yawa, koyon kwamfuta, wasu aikin ma da da ake ga kamar sai maza suke yi, yanzu lokaci ta canza, mata ma za su iya koyan aikin nan. Maza ma fa suna neman mataimaki a ce a gida. Babu namijin da zai samu mace ba ta yin komai, kullum bani bani, ya ji sha'awa wai wannan ne matan da yake so ya aura. Yanzu lokaci ta canza, ba haka ake yi ba. Idan ya ganki haka, zai gane cewa ai wannan tunda tana kwaɗayin kuɗi na, zan iya samu in yaudare ta. Za a same ki easy, babu wahala, babu komai.
Kuma kin san akwai wani abu kuma, yanda kike sa kaya kina fitowa
shi ma
zai ba da ke. Ko to gashi za a iya ke ko za a iya a baki girma,
ko kuma za a yaudare ki. Kin san Bature ya ce, "Dress how you want to be addressed." Wato inda mutum yake fita, fitan mace, wasu kaya ka sa ana nunnuna jiki, a'a, an fita, mace na magana kamar ba tarbiya, ana cin cingam, magana baki a buɗe, ana ba daɗi. Maza duk za su nuna kamar abin na burge su, amma dai babu namijin da zai so ya kasance da mata haka. Domin wayannan halayenki a waje shine zai nuna idan akwai tarbiya. A hakan ma ke ɓata sunan gida. Kila iyayenki sun baki tarbiyan nan, kin girma da tarbiya, kin girma kin san abubuwa, amma wasu halayen da kike nuna a waje sai nuna ma jama'a kaman kwata-kwata baki da tarbiya. Yanzu a ce a gida, a unguwa suna da 'yan mata da dama. 'Yan matan nan duk suna da hankali, sun girma da tarbiyansu da kyau, amma akwai ɗaya tsakaninsu da maza suna ɗan yawan yaudaranta domin kwaɗayin kuɗi. To wallahi ita ɗayan nan za ta ɓata sunan gidan nan.
Sai a ce
Idan ana misali a ce, a 'yan matan gidan Malam Mudi ai na kowa ne, 'yan layi ne. Sai halinta na ɗaya, halin mutum ɗaya sai ya lalata. Aka ce wake ɗaya ke ɓata duka. Yawwa, duk wannan a ƙarshe duk ba yi ba ne, ba haka ba ne. Ya kamata 'ya mace ta riƙe kanta, ya kamata ta ɗauki kanta da mahimmanci, daga fitan sa kayanta, a'a, tsaftar jikinta, maganan da take furtawa, hatta har kawayen da mata budurwa take yawo da su sosai. Idan har an saba ganin ki tsakanin 'yan mata ko abokanai da ba su da hankali, haka za a ɗauke ki. Mutane kuma da yawa za ki ga suna da hankali fa sosai, tana da natsuwanta, amma domin kawayenta, hatta kuma ba haka halinta ba, kawai dai kawaye a ce kila sun girma tare, amma domin ana yawan ganin su tare, sai ki ga kwata-kwata a ce ai wace ba kawayen wayan nan ba, duk hanyar su ɗaya ne. To duk namiji da kuma ya ji haka, yana neman mai yaudara ne, wanda zai yaudare ta ne kawai, ba komai ba. Daga halayen nan ne ma, idan muka guji halayen nan, to namiji ma idan ya gan ki a haka, inda kika ɗauki kanki da mahimmanci, ba zai iya ya yaudare ta ba.
Gaskiya.
Gaskiya. To Magaji, akwai shawaran da za mu ba ma 'yan mata masu kallon mu a shirin Awarwaro?
Ni dai, ni shawarar da zan ba ma 'yan mata, mu san yadda za mu dinga ɗaukar kanmu.
Sosai.
Mu san yadda irin maganganu da zai dinga fitowa a bakin mu. Idan kuna waje, ku san abubuwa da ya kamata ku yi da wanda bai kamata ku yi ba. Da mutane na kallo.
Sosai.
Kuma daga wurin za a ce to, wani kaza ya take, za a ce a wannan.
Wani ma kila wasa kike, amma dan kin yi a waje, wani kwata-kwata ya ɗauka cewa a haka halinta
gaskiya haka halinta yake. To a yanzu dai zan gaya ma 'yan mata mu natsu, mu bi yadda ya kamata, tarbiyya da iyayenmu suke ba mu, mu bi da su haka.
Yawwa. To 'yan mata masu kallo, a taƙaice dai, inda muka ɗauki kanmu, inda muka ba mu kanmu mahimmanci, haka dai samarin nan za su ɗauke mu. Babu saurayin da zai ganki kin ba mu kanki girma, kin ba mu kanki daraja, ya zo ya yaudare ki. Tsoro zai kama shi. Wani ma yana magana, a'a, na ga wannan ina son ta, wallahi abokanan shi za su ce, "Ummi, a'a, kar ka je kusa da ita, ba level ɗinka ba ne, kuma ba komai ba ne, inda kika ba ma kanki girma ne." Ina fata a yau mun ɗan koya abu ɗaya ko biyu. Jama'a, ku saurare mu a sati mai zuwa, za mu zo muku da wata shiri kyakkyawa kuma da za ta ilimantar da mu da nishaɗantar da mu akan Awarwaro. Kuma za ku iya sauke mana sakuna kala-kala, wato tambayoyi, ko kuma ku ba mu ɗan shawara akan wannan shiri na Awarwaro. Za ku sauke mana wannan saƙon a Facebook, wato za ku duba tashar Mama Africa Hausa, wato za ku yi typing Mama Africa Hausa a Facebook, sai ku ajiye mana wannan saƙonni. Mun gode, a huta lafiya.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya ƙwarai kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata.
Sunana Abdulkadir Lawan Muhammad Umar, ni da 'yan uwana Hausawa, ku ci gaba da kallon Mama Africa Hausa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Tasha 272.
TSTV Africa, connecting your world.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar Mama Africa Hausa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Tasha 272.
TSTV Africa, connecting your world.
Al'adunmu. Fina-finanmu. Waƙoƙinmu.
My name is Munim Hajam. I'm from Morocco.
My name is Fatima Sadu.
Sunana Nazira.
Alami, I'm a film producer from Morocco.
Sunana Zichad Luka.
Sunana Rukayya M. Tukur. Domin nishaɗantuwa, ilimantuwa da kuma faɗakarwa.
Keep watching Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Ku ci gaba da kallon tashar Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Keep watching Mama Africa.
Please watch Mama Africa.
Ci gaba da kallon tashar Mama Africa Hausa.
On TSTV.
Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
TSTV.
Yawwa, myan sumantu Shaya Dauda daga Tafawa Balewa. Mya wutu kunu tuman tumayal Mama Africa Hausa a tashar TSTV. Mya wutu kwatawan murgizar manna yalin ni kunu wa vurgi wusungini dingir wannan kyasu a yele ɗin wa vurgi wusungini mya wutu kwatawan a manna yele. Yawwa, Mama Africa Hausa yanda cikakkun buni a ko tete do kyatli mya wulkitu manin a yelin. Haba murizar yanci kime kyawi kwata a ɗin.
Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Wannan shine Mama Africa, muna nan tare da superstars gaba ɗaya. Ga Yakubu Muhammad ya shigo, ga Sani Danja. Ni ne nan naku Uzi Usman Jarumi.
Sunana Yakubu Muhammad.
Sunana Sani Danja.
To, ci gaba da kallon Mama Africa from TSTV.
Mama Africa Hausa.
Uwa ba da mama.
Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Mata silar zaman mazaje. Matan duniya kware kuna da rana. An haifi mu ne saboda mata. Mu girma don mu bautata wa mata. Mu makaranta saboda mata. Mu nemi aiki saboda mata. Kullum burina na burge mata. Neman kuɗi inai saboda mata. Na sayi mota saboda mata. Na gina gidana saboda mata. Wani sata ma yake saboda mata. Fashi da makami gane manufata.